Hankalin 'yan Najeriya ya ƙara tashi sosai da sosai bayan da jaridunmu na cikin gida suka rawaito cewa kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya sanar da ƙarin farashin man fetur daga 210 zuwa 510, wato an samu ƙarin naira 300 kenan, wato ya linka ya kuma ɗora. Wannan ya biyo bayan sanarwar da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewa sun cire tallafin man fetur, wanda hakan ya jefa 'yan ƙasa cikin tashin hankali, musamman da gidajen man fetur waɗanda suka riƙa tashin farashin man fetur ɗinsu, wanda tuni suka siye shi tun da jimawa akan farashi mai sauƙi. Tuni dai mutane sun fara tattaunawa akan mecece makomar Najeriya bayan ƙarin farashin man fetur, inda suke cewa idan ya kasance ka sayi mai akan farashin gwamnati akan naira 510, ya za ka saye shi a hannun 'yan sari?
Bismillah, Allah ya dare gari ya waye. Muna gaya muku kada ku yi, kada ku yi, kada ku yi. Yanzu gashi kun zo kun yi ta. Za ka ga yadda za ka hau mota ka je kasuwar ƙauye. Za ki ga yadda za a canja miki cefane. Za ka ga yadda za ka hau mashin ka abin nan. Tunda da farin noma tukun an sare yabanya. Kada ku yi, mu bar PDP, mu bar PDP, mu yi PDP. Shine alheri a gare mu ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ya saba da ingo, ka ci wannan, ka ci wannan, banda PDP wa za ta maka irin wannan aiki? To yanzu gashi kun yi wance kalar da ita. Yanzu gashi mun shiga halin wallahu alamu. Tallafin mai dai an cire, ko kuma ana tsammanin za a cire. Kuɗi ma akwai magana a kansa, za a bar tsofin, za a yi menene, shi ma za a duba. Ɗan Najeriya ka fito daga azaba za ka azaba. Kai, ya ku da kuka karɓi taliya da turmin zani, ina kuɗin, ina turmin zanin, abun ku ne fa. Kwana nawa zai ya koɗe? Kuma daga an ganki da sabuwar atamfa yanzu an fara cewa abun ku. To, dada ne, dada ne, ko sile ne, isa so saniwa. To wallahi tallahi kun shiga halin siraɗan lazina, za ku gane kuskuren ku. Ba kun ce ba kwa ji ba? Ya ba da kuɗi, an ba da kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, kun canja zaɓe, kun juya, kun zaɓe abin da ranku yake so. Baran ma Hausawan mu kuka ƙi ɗan arewa kuka bari mana. Yankan kunkurin uban bala.
Don girman Allah baka ga yanayi na rashin lafiya ba? Mai ji da gani da sauraro, don girman Allah ba ku ga yanayin rashin lafiya ba? Biro da za a baka kai sanin ka kasa riƙewa, kana tafiya kana tangaɗi, idan da babu ainihin rashin lafiya ai da ya tsaya da dugadugansa yayi abin da ya kamata.
Buhari ba ya da kuɗi, shi kuma Tinubu mai kuɗi ne. In kuka ce kuɗin Najeriya sun ƙare, shi yanzu kana tunanin ma Najeriya ta fi Tinubu kuɗi ne? Shi ya zo ya taimake ta ne, ai cetanta ya zo yi, ceton Najeriya ya zo.
To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. Kamar yadda aka sani, an rantsar da zababben shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu, a inda yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya. Kawai sai aka waye gari da raɗin cewa an cire tallafin man fetur. To mun haɗa wato ɗan auta daga jam'iyyar PDP da kuma Jamilu Roja daga jam'iyyar APC, a inda za a fafata a ga yaya abin yake.
A kirari da jam'iyyar APC ta yi wa kanta, a ciki akwai ɗoɗar, akwai next level. To ai tun can da suna tunanin wai sun shiga next level a lokacin Muhammadu Buhari, ba shi ba ne, yanzu aka shiga next level.
Dalili?
A ƙwarai da gaske, bom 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 da Buhari ya binne a ƙasa, shi ya binne wanda Tinubu ne zai tada shi. To ina so ka tabbatar da sun kai guda takwas, yanzu an tayar da guda ɗaya. Daga ma ranar da e-speech da aka ce no more subsidy, haka na dinga gani a breaking news, no more subsidy, domin an ce ya faɗa dan ban ji ba, amma an tabbatar da ya faɗa a gurin da aka kaddamar da shi, ya ce dama bai alkawarin barin su.
Ya ba ga mutanen gari nan na murna ba?
Eh, a ƙwarai da gaske. Ai yau idan da gidan wani zai gobara, wani da farin ciki zai kwana. Amma me ya kawo haka? Ko hasada, ko kiyayya, ko rashin tausayi, ko rashin sanin ya kamata, ko kuma ma rashin imani. Ka san dai gobara ita ce masifa ko? To ina tabbatar ma idan da gobara za ta tashi gidan wani, wallahi wani sai ya yi farin ciki, zai ce ai gashi, ai gidan ya ƙone, ya ma ga tsiyarsa.
Haka rayuwa take. Duk wanda kaga yana murna a wannan, to dama layin su guda, jadawalin su guda, buƙatar su guda, niyyar su guda, kai imanin su ma iri ɗaya ne, in ma akwai imanin kenan. Domin an ce ba za ka so a sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka ne sannan ka zama mai.
Duk wanda bai sha rana ba ai bai iya yi ma kowa rana. Ina so in gaya maka da ai rayuwa ana ta yaudaran mutane, gwamma ai open. Duk lokacin da kake so kai ma ɗan adam tarbiyya, in dai tarbiyya za ka mai farko bai jin daɗinta, amma idan lokacin daɗin ya zo sai ya fi kowa munna. Wannan gwamnatin da kake gani, bi izinin layi ta'ala, na sha gaya maka Anas, in Allah ya so ya yarda, gwamnati ce wadda 'yan Najeriya za su yi alfahari da ita. Kaga cire kuɗin man fetur ɗin nan, cikin yadda Allah alheri ne a wajen 'yan ƙasar nan, amma ba za su gane ba sai lokacin da da ai akwai tallafi, wahalhalu ba su yawa ba. Wannan abin da kake gani tsari ne wanda ake so a ɗauka ka a yaudar al'umma, gwamma a ji zafin gaba ɗaya kasance ya wuce, in aka zo a ɗora ayyukan jin daɗi na more rayuwar al'umma.
To idan ka yi wannan magana, a iya cewa ko lokacin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haka aka faɗa, za a ji daɗi, a jira, a jira, a jira, a jira, sura kaɗan, har aka sauka ɗin ba a ji daɗin komai ba.
Wannan Ahmad Bola Tinubu sunan shi, ba Muhammadu Buhari ba. Shi Buhari kafin ya zama shugaban ƙasar Najeriya, kowaye yake sauraron kamfe na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san ya ɗebo abubuwa da yawa, wanda kuma wannan abubuwan su suka sanya Janar Muhammadu Buhari cikin ladama. Abinda ni nake so in ji, janar shi Ahmad Bola Tinubu tun da ya fara kamfe har ya gama kamfe, ka taɓa jin inda ya ce wani ya taimaka mai da wani abu wanda ya wuce addu'a? A'a. Shi fa abin da yake so kawai 'yan Najeriya iri na irin ka da duk talaka da mai arzikin da yake Najeriya, Ahmad Bola Tinubu yana da kyakkyawan ƙuduri wallahi.
Dama shi ma ya faɗa, ya ce zai ci gaba ne daga inda Buhari ya tsaya, haka ya faɗa ai. To tunda ko zai ci gaba daga inda Buhari ya tsaya, ka tafi ka samu ɗan Najeriya mai abu uku, mai hankali, mai ilimi, mai imani, ka ce don girman Allah ya gaya maka ci gaba aka samu a Najeriya a zuwan Muhammadu Buhari ko ci baya akai. Ni na tabbatar in ka samu mutum 10 to 7 za su ce an ci baya, an kuma shiga cikin tsanani. To tunda zai ci gaba ai kaga ɗora zai ba gashi ta nuna ba. Daga cire subsidy yanzu daga kasan daga Sokoto nake, sai da na shigo gefen Katsina sannan na samu mai da ƙyar, na sayi shi naira 350 lita. 350. Da zan tafi kuma na saya naira 195, wani guri 200.
To a iya cewa duk abin da ka gani an fara shan wahala, ma'ana daɗi na nan zuwa. To ai wannan kamar irin yana gyare-gyare ne, idan kuka yi haƙuri daɗin zai biyo baya.
Da magana ka gaskiya ce, da muka sha wahala lokacin Buhari yanzu sai muga daɗin ya fara sauka. Amma tsananin ne yake ci gaba, shi yasa na ce maka ya rufe bama bamai wajen guda 8 ga ɗaya an.
To a iya cewa kyakkyawan ƙuduri gashi wasu sun fara fitar da rahotanni, can ma Lagos garin shi ana sayan mai kusan 600 da wani abu, a Gombe ana saya 700. A iya cewa wannan abun ne a kwantar da hankali.
Tsaya ka ji, da wai a tsaya ana ta rayuwa cikin zulumi ba gwamma a warware matsala ba. In fa aka ce an bar wannan subsidy na yaudara yana kai, ana fa gaba ne ana baya. Da a ce an yi gaba an yi baya, gwamma a ce in aka yi gaba an yi gaba.
To shi ya taɓa yin shugaban ƙasa ne, ya san amfanin shi da rashin amfanin shi ne?
Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da ya wuce, ai sunan shi shugaban ƙasa. Duk abin da kake kalla ai kana koya in dai da hankali a
To a iya cewa ya azarbaɓi bai shiga ba, bai ga komi ba tun wajen Yaushe shi Ahmad Bola Tinubu Eh, shi yaushe Ahmad Bola Tinubu ya taɓa zama shugaban ƙasa?
Waye bai shiga ba? Ka iya Ahmad Bola Tinubu ne zaka ce mutumin da ya yi gwamna.
Gwamna shugaban ƙasa ne.
Ya yi gwamna ya yi sanata, ka ce bai shiga ba.
To me yasa to inda yana dama tun can bai cire tallafin mun ba sai yanzu da ya zama shugaban ƙasa?
Ba magana To lokacin shugaban ƙasa sunan shi.
To
ya kashi gwamnatin da ta wuce ya ba da shawara.
To a iya cewa ya yi azarbaɓi, ana iya cewa ya yi azarbaɓi, ba zai bari ya shiga ya ga abun yake ba.
Kake shi ma ya zo da yaudara ya ci gaba da yaudara.
Ai ba wai a ya shiga din ya gani, ai ana ya shiga ya
To ai shiga da ganin kenan iya wahalar 'yan Najeriya kenan da yadda Allah. Wannan tallafin da aka cire da yadda Allah iya wahalar 'yan Najeriya.
Kana hasashe ne.
Ba su cikin yadda Allah. Cikin yadda Allah, ai kowane aiki da kaga al'umma na yi, ai akwai wanda Allah yake yassare mu wannan, yake yassare mu wannan baiwai. Shi ya ce wannan abun ɓangaren ka ne, aban maka dole a ƙyale.
Da auta haka kuka kama yarfe kuna cewa haka Muhammadu Buhari bai da lafiya, shi ma wannan wasu majiya tana ta cewa kuna cewa bai da lafiya wane, kuma gashi daren gengen an gan shi har da rawa.
To daman na ina gaya maka muna maganan nan ne akan masu hankali da ilimi. A gurin rantsarwa don girman Allah baka ga yanayi na rashin lafiya ba? Mai ji da gani da sauraro, don girman Allah ba ku ga yanayin rashin lafiya ba?
Biro da za a baka kai sanin ka kasa riƙewa, kana tafiya kana tangaɗi. Idan da babu ainihin rashin lafiya, ai da ya tsaya da dugadugansa yayi abin da ya kamata.
A iya cewa gajiya ce da yarfe naku irin in ko kai ne ka tsaya ne da ya tsaya zaka dan irin garan.
Malam Anas, shekaru fa ba ƙarya ba ne. Dan yanzu daga nan zuwa DITV bai iya maka sassarfa ta saƙon 30.
Kun taɓa haɗuwa da shi kuka yi tafiya ne?
Yo, ko ba mu haɗu ba, ai na gan shi jiya. A ce ma jiya kawai na fara ganin shi, na san tsufa ya kan mishi, kuma waccan ayat ta Hausa. Saboda haka harka ce ta mai jini, harka ce ta mai ƙarfi, harka ce ta mai ruhi, harka ce ta mai ƙwazo. Shugabancin ƙasa abin da ake buƙata no less than kai awa 18 kana aikin ƙasa a duk wuni. Wannan mutumin ko minti 18 ba zai iya maka wani aiki.
Su yan jam'iyyar APC suka ce haka kuka kama Baba Buhari, gashi yayi ya wanye lafiya ya koma gida. To shi ma kamar wannan kun fara bin shi da ya rafe na cewa ba zai iya ba, kuma a iya cewa ma dan jiri ne ya kama shi, amma kuna ta yaya ta bai da lafiya.
Su ma waɗanda suka ce ya wanye lafiyar sun faɗi son ransu ne, bai wanye lafiya ba. Domin kowa ya san Malam Muhammadu Buhari nan kafin a kawo wannan lokacin akwai inda aka dinga raka shi da duwatsu. Duwatsu.